أعوذ بالله السميع العليم الحكيم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا عبد الله ابن عبد الله أبو عبد الله جد عبد الله سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. A bayan haka, yan uwana musulmi, wannan shiri mai alkhairi mai albarka wanda aka yi masa kirari da wato mazauni na musulunci sallallahu alaihi wasallama, ko wato ainihin tattaunawa akan abin da musulunci yake kunsa da shi na nasihohi a wannan gida mai alkhairi mai suna White Blood. Wato a yau darasinmu da muka ɗauko abu ne muhimmi, musamman abin da ya shafi kiyaye harshe ga barin ƙarya, saboda mutane sun ɗauki ƙarya kamar abu ne na wasa, ba su ɗauke ta daga cikin manya-manyan zunubai ba. To Annabi alaihi salatu wassalam abin da yake kyau nuna mana cewa ita ƙarya tana daga cikin manya-manyan zunubai, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin suratul Zariya aya ta 15 da Allah ke cewa qutil rasul, Allah ya la'anci wato maƙaryata. Wannan aya ta kusan 10 zuwa har 15, Allah ne yake jan kunne ga dukkan mutanen duniya su kiyaye ƙarya. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin suratul Dur aya ta 11, fawilin yawma izin lil mukazzibin. A wannan rana ta alkiyama azaba taulin ta tabbata ga masu ƙarya. Su waye masu ƙarya? Masu ƙaryatawa da ayar Allah, wanda kuma suke in za su yi magana su yi ƙarya, wanda za mu faɗa a gaba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka yan uwa musulmi, mu kiyaye ƙarya ko da wayannan ayoyi guda biyu da makaranta. Ya zo a cikin hadisi sahihi wanda Abdullahi bin Mas'ud yake karɓowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi na cewa inna sidika yahdi ilal birri, shi gaskiya shiryawa yake zuwa bin Allah. Idan ka zama mai gaskiya, to babu abin da gaskiyan nan za ta ja ka ta shirya da kai zuwa bin Allah ne. Wa innal birra yahdi ilal janna, haƙiƙa shi kuma bin Allah ba inda yake ja mutum sai zuwa gidan aljanna. Sannan manzo Allah na cewa wa ma yazalu rajulu yasdiqu wa yataharra sidqa, idan mutum ya kasance mai gaskiya kuma yana karda don faɗin gaskiya, kullum burinsa ya faɗi gaskiya a cikin mu'amalarsa, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, za a rubuta shi a wajen Allah mai yawan gaskiya. To har Allah ya yi ma kyakkyawan shaida da tambarin mai gaskiya ne kai, to kaga wannan matsayi ne ba ƙarami ba. Sannan Annabi alaihi salam ke cewa wa innal kadhiba, ita kuma ƙarya wato ya hadi ilal fujur, tana shiryawa ne zuwa fajirci. In an tambaye ka me fajirci, shine saba wa Allah kana sani, saba wa Allah baka sani ba, duk wannan ana kiransa fajirci. Wa innal fujura yahdi ila nir, haƙiƙa ita kuma fajirci shiryawa take zuwa wuta. Wa ma yazalu rajulu yakzibu hatta yuktaba inda Allahi kazzaban, bawa mutum bai gushe ba yana yin ƙarya har sai an rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai lamba 694. Sannan Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi mai lamba 2600 da ƙwaya bakwai. Da haka yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala yana ƙara gaya mana a cikin nassin Qur'ani inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah a duk inda kuke, sannan ku kasance a cikin masu gaskiya, tare da masu gaskiya a kowane lokaci. Kaga gaskiya wata aba ce mai girma, shi sa manzo Allah ke cewa alaikum bisidiqin Fa innahu babun min abwabil janna. Na hore ku, na umarce ku zama masu gaskiya, domin ita gaskiya wata ƙofa ce daga ƙofofin gidan aljanna. Wa iyyakum wal kadhib, na hane ku da yin ƙarya, fa innahu babun min abwabin nar, ita ƙarya ƙofa ce daga ƙofofin gidan wuta. Da haka ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda Annabi alaihi salatu wassalam ke cewa alamar munafiki, kar mu manta shi wannan munafiki, in an ce munafiki, wanda ainihin yake cikin ƙarƙashin wuta, wanda Allah na cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Haƙiƙa shi munafiki yana cikin ƙarƙashin ƙarƙashin rufin wuta ma yake. Kaga ma har ya fi ma kafiri cin wuta kenan. To da haka sai Annabi ce yadda ake gane alamomin munafiki, ya ce to ana samun sa na ɗaya, ko da misali yana yin sallah, ko da misali yana azumi, ko kuma ya raya shi musulmi ne, to lalle a cikin ukun nan in ya tabbata a cikinsu to munafiki ne. Na ɗaya ce iza hadasa kazzaba, in dai zai magana ya ƙarya to munafiki ne. To yanzu akasarin babu ainihin sarakuna, babu masu mulki, babu 'yan siyasa, babu sauran mutane, ba masu kuɗi, ba talakawa, dukkaninmu ainihin magananmu ƙarya. Duk abin da za mu yi, musamman wannan waya ta zo ta zamani, kana unguwarku sai ka ce kana wani gari daban. Kaga duk wannan alama ce wanda idan mutum ya tabbata a wannan tsari to yana fa cikin alamar munafukai. Da haka muna ƙara jan kunne da nasiha gare ni da ku baki ɗaya masu sauraro, masu kallon mu, mu zama muna karda don yin gaskiya a cikin dukkan lamarinmu. Sannan na biyu, yana daga cikin alamar munafiki idan ya ɗau alkawari ya saba. Yanzu musamman 'yan siyasan mu za su tara mu, an buga kugen siyasa, babu abin da yake bakunansu illa ƙarya. Mutum ya ce zan yi kaza, zan yi kaza, musamman ma in musulmi ne, abin mamaki da al'ajabi zai rataye Alkur'ani, littafi mai tsarki, littafi mai girma, ka zo ka faɗi abin da ba za ka iya aikata ba. Wanda kuma Allah yana cewa kabura maqtan an taqulu ma la taf'alun, azabar Allah ta girmama ku dinga faɗin abin da ba za ku aikata ba. Yau mutane su amince da kai, yau mutane su yarda da kai, amma ka zo ka zauna ka gilla musu ƙarya, baka aiwatar musu da abin da ka ɗau alƙawari ba, to alama ce ta munafiki. Sannan na ukun su, idan aka amince ma kai ha'inci. Wannan duk ya haɗu ga masu mulkin da mu talakawan baki ɗaya, in dai an ba mu amana sai kaga mutum ya ci. Don haka yan uwa musulmi, Imam Bukhari ya fi da hadisi mai lamba 33, Muslim ya fi da hadisi mai lamba 59. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana ƙara faɗa a wani hadisi ingantacce, ya ce abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikinsu mutum ya zama munafiki, a tataccen munafiki, wanda ya kuma yake da ɗabi'a makamanciyar ɗaya daga cikin wannan guda hudun, haƙiƙa yana daga cikin wata ɗabi'a ta munafikai har sai mutum ya barta. Na ɗaya, idan mutum ya yi magana ya ƙarya. Na biyu, idan aka amince masa ya ha'inci. Na uku, idan kuma ya ɗau alkawari ya yaudara. Na huɗu, idan ya haɗa husuma ya koma gefe ya ta dariya, wai shi gashi ya haɗa wani da wani, ko ya haɗa wance da wance, ko ya haɗa wani da wance. Duk wannan alama ce ta munafiki. Kar mu manta wannan hadisi Imam Bukhari ya fadda shi hadisi mai lamba 2459, Imam Muslim ya fadda hadisi mai lamba 58. Don haka Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ayan nan ta mubahala, yayin da Nasara suka ce da Annabi, shi fa Annabi Isa ɗan Allah ne. Ya ce Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ije manzon Allah. Sai Annabi alaihi wasallam ke cewa in gaya muku gaskiya, Almasihu wato Abdullahi la ibnullahi, shi Masihu Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Sai Allah subhanahu ta'ala yake faɗa a cikin sura Ali Imrana aya ta 59 zuwa aya ta 61, inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Misalin Annabin Isa a wajen Allah ya zama kamar misalin Annabi Adamu ne. To anan Allah yana so ya fito da mu ya ya halicci Annabi Adamu alaihi salam. Sai ce khalaqahu min turabin, Ya Allah ya halicce shi da turbaya, taɓo. Kaga ashe ma in kana ji da kanka, asalin baba, mahaifinka ko babanka taɓo ne, Annabi Adamu. Sannan Allah ya ce summa qala lahu, sannan ya ce da Annabi Adamu, kun, kasance, fa yakun, sai Annabi Adamu ya kasance halitta ta mutum. Da haka Allah ya ce alhaqqu min rabbik, ka sani manzon Allah, gaskiya ta tabbata daga Ubangijinka, fala takun minal mumtarin, kar ka kasance daga cikin masu kokonto ya Rasulullahi. Kuma ka gaya musu, faman hajjaka fihi, wanda duk ya zo maka yana mai jayayya gare ka, min ba'd ma ja'aka min al-ilm, bayan ilimi ya zo maka kan cewa Annabi Isa ba Allah bane, Annabi Isa ba dan Allah bane, ƙarya da suke fitowa daga bakin suke faɗa, faƙul, ce ni da su, ta'alau, ku taho, nada'u abna'ana, mu kirawo ‘'ya'yayenmu, wa abna'akum, kuma ku kira ‘'ya'yayenku, wa nisa'ana, ku kirawo matayenku, wa nisa'akum, ku kirawo, ni zan kirawo matana, ku kira matanku, wa anfusana wa anfusakum, sannan ku ke zo da kawunanku, za mu zo da kanmu, summa naftahil, sannan mai mubahala, mai fito na fito, sannan mu ce fa naj'al la'anatallahi alal kazibin, mu ce mu da ku, Allah ya la'anci maƙaryaci tsakanina da ku. Abin da zai bada mamaki, yan uwa musulmi, saboda abin ya girmama a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abu ne mai girma mai matsayi da hana mu gabarin ƙarya, sai ya ce to shikenan, ni a wannan rana ba wanda zan kirawo, in an ce in kira 'ya'yana, zan kirawo Imamu Hassan da Imamu Hussein, sannan kuma in mata ne zan kirawo Fadima, ɗaya ta ishe ni. Idan kawunan mu biyu ne, sai zan kirawo da ni da Imamu Ali mu fito. Don haka da suka fito mubahalan nan, ashe akwai wani kafiri ya hango su Annabi sun tafi, sai ya ga nasaran nan sun taho, wasu a tsakaninsu da Allahnsu gaskiya ne, Annabi Isa ɗan Allah ne. Saboda haka suna tuwa, sai wannan ya ce to wallahi ku koma, wa'annan bayan Allah suka yi gaba, idan suka ce Allah ya kifar da duniya, zai kifar da ita. Annabi ya zauna, ya zauna, ba wanda suka karasu. Ya ce Allah ya taimake su, da sun fito da a yau an shafe duk wani banasari a duniya. To da haka kun ga anan ya nuna mana ƙarya muguwar aba ce, ƙarya tana kai ga mutum halaka, ƙarya tana kai ga mutum zuwa wuta. Da haka yasa wannan gida ya ɗau magana farko da zai fara bayani a wannan majalisi na musulunci ko mazauran musulunci, zai bayani ne a mu fara kiyaye harshen mu saboda ƙarya. Wannan Allah Ubangiji saka wannan gida da alkhairi. Don haka akwai hadisi da ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa bawa ba zai gushe ba yana yin ƙarya ko yana karda don yin ƙarya har sai an sa ɗigo a cikin zuciyarsa. Ɗigon nan kuma baƙi ne, ɗigon nan baƙi ne, har sai wannan ɗigo ya yi baƙi. Idan mutum yana ƙarya, a kan zuciyarsa dinga ɗiga masa wani abu baƙi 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 baƙi, har sai ya dawo. Idan ƙaryar ta kai ƙarya kwata-kwata, zuciyar ta kuma baƙirin, sai ya zama baya nufin alkhairi sai sharri. Kar mu manta yan uwa, ita ce ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Lallai tsatsa ita ce rana ta tabbata a bisa zuciyar waɗannan maƙaryata ko masu aiki mummuna da abin da suke aikatawa. Da haka yan uwa, kaga tun da ƙarya ce har take ja mana wannan musiba, zuciyar mu ta kuma ba kirin, ba ma nufin alkhairi, ƙarshen mu zai kyau ba. Ya kamata mu kiyaye harshen mu. Sannan yan uwa, ƙara nasiha da Annabi alaihi salatu wassalam yake ƙara tabbata mana cikin hadisin ingantacce wanda wato daga Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Idan ka zauna, kuka zauna majalisa, to abinda ma'aiki sallama ya koyar da mu, wata rana sahabbai suna zaune, Annabi ya zo gifta su, yake cewa me kuke ana? Yace ya Rasulullahi, ai wajen zaman mu ne muke tattaunawa. Yace ba kwa daina zama kan hanya ba? Yace ai ya Rasulullahi, la budda nan muke zama mu tattauna. To idan ba makawa sai kun zauna kan hanya, to ku ba wa hanya haƙƙinta. Suka ce ya Rasulullahi, me haƙƙin hanya?
Ya ce na farko, ku kame harshenku ga barin yi da wani ko aibata wani. Na biyu kuma, ku rintsa idanunku, ku daina kallo, kar wannan shige ku kalle shi, wannan shige ku kalle shi. Kaga wannan majalisa ko ba ta yi ba haka, a ce ba haka kallo. Sannan kuma ku dinga umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. To yau ya zama majalisa, musamman mu maza, majalisa mu ta kan hanya, mu kalli wannan, mu kalli wancan, mu kalli wannan. Kamar yadda ma'aiki sallama yake cewa mu kiyaye hanya, sai ya ƙara tabbatar da cewa a cikin haƙƙin hanyar nan sai mun kame gabarin cutarwa, kaful aza. Kar mu yadda da harshen mu cuci wani ko mu aibata wani, kuma kar mu kalle kalle wanda za mu kalli wani, wanda za ga wata mace ma a kalle ta sai ta yi kamar za ta harɗe ta faɗi. Kaga duk wannan ya kamata mu kiyaye. Wallahi in ba mu kiyaye wannan ba, to gaskiya yan uwa ana cikin wato kakana kayi. Wannan masifu da suka yi yawa duk ba wani abu ne, rashin bin umarnin manzon Allah ne, sakin annabi ne sallallahu alaihi wasallama bisa umarnin da yake ɗora ma kansa. Sannan kuma yawan sakin harshen mu, mu aibata wannan, mu cuci wannan. Domin idan kai da mutum ma ka faɗi ƙarya, domin annabi alaihi salatu wasalam wata rana a cikin sahabbai sai ke ce musu: "Hal tadaruna manil muflis? Shin kun san waye fallasashe?" Suka ce: "Ya Rasulullahi, fallasashe kuma wanda ake tara dukiya a kaɗa maƙararrawa ya zama ba shi da kamai." Suka ce: "Ya Rasulullahi, mu mun san fallasashe." To wanne ne? Ya ce mai kuɗi wanda ya zama ba kuɗin, mai kadara wanda duk an kaɗa maƙararrawa ba shi da komai. Sai ce: "A'a, ba shi ne fallasashe ba. Fallasashe mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan sadaka, ya zagi wani, ya aibata wani, yi wa wani ƙarya. To shine za a ebo kyawawan ayyukansa duk a raba wa'annan mutane. Duk ayyukansa na alkhairi fa za a raba wannan mutane." Kun ji abin da annabi faɗa. Sai suka ce: "Ya Rasulullahi, to idan aikinsa na alkhairi ya ƙare, kuma ya ci bashin wani, ya yi da wani, ya aibata wani?" Yace to sai a ebo munanan ayyukansu, shi kuma sai a zo a jibga masa. Kaga aikinsa na alkhairi an kwashi, kuma an aibo wanda ba shi ya aikata ba na mutane da ya yi da su, kuma an zo an jibga masa. Kaga wannan shi ake cewa bi ba ko ɗaya kenan, ba alkhairin nasa kuma ga shirin mutane a kansa. To yan uwa, ku duba wannan. Annabi ce da ƙarshe kuma sun maɗuri hafin nari, a jefa shi wuta. To kamar yadda muka yi bayani, annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙara jaddada mana mu kiyaye harshen mu, kamar yadda muka yi bayanin wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da muka faɗa na mutum ya kiyaye bakinsa ga barin ƙarya ko ya shiru, to ya tabbata hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun haɗa kansa, kuma cikin ingancinsa ya tabbata. Ya kamata musulmai mu kiyaye harshen mu idan za mu magana mu faɗa alkhairi, shine wanda ya tabbata, sai dai abu ne ya zama na maslaha. Kamar yadda Abu Musa yake faɗa, na ce: "Ya Rasulullahi, wani musulmi ne yake mafi ɗaukaka a wajen Allah?" Sai ce wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Imam Bukhari ya fi da hadisi mai lamba 11, Muslim ya fi da hadisi mai lamba 42. Don haka annabi sallama ya ƙara cewa ita ƙarya, wato lallai na hane ku da yin zato. A zato ne ake fitar da ƙarya, ka dinga zaton anyawa na baya kaza, anyawa na ba kaza yake ba. To yasa annabi ce: "Iyyakum wal zan, fa inna zanna aksabul hadis." Na hane ku da yin wato zato, domin shi zato shine mafi ƙaryar zance. Hadisin da Imam Bukhari, Muslim ya fitar da shi da Imam Bukhari, hadisi mai lamba 5143, shi kuma Muslim ya fitar da shi hadisi mai lamba 2563. Sannan ya ƙara tabbata a cikin hadisi da manzo sallallahu alaihi yake cewa mutane uku Allah baya magana da su, mutane uku Allah Ubangiji baya duban su da rahama ran gobe kiyama, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, sannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Sai aka ce: "Wanne ne ya Rasulullahi?" Ma'aikin Allah ke cewa tsoho amma mai harkar zina, ya girma ya manyanta amma bai daina yin zina ba. To kaga wannan babba asara ce. Sai kuma na biyu ya ce mai mulki wanda ya zama maƙaryaci. To muna kira da masu mulkin mu, muna ƙasan, amma bai dace ku yi mana ƙarya ba.
Ya kamata ku gaya mana gaskiya, abinda za ku iya ku gaya mana, abinda ba za ku iya ba ku gaya mana. Saboda haka yana daga cikin waɗanda Allah ko magana da su baya yi, baya tsarkake su gobe kiyama, yana daga cikin mai mulki maƙaryaci. Sai kuma na ƙarshe manzala ke cewa wa ailun mustakbirun, talaka mai girman kai, shi ma Allah baya duba su da rahama. To kai talaka kana fama da naka, kana fama da kanka, ina kai ina girman kai? Banda a same ka mai kankan da kai, ka zama mai koyi da halin manzo sallallahu alaihi wasallam. To kun ji talaka mai girman kai, shi ma Allah baya kallon sa don gobe kiyama, kuma ba zai magana da shi ba, ba zai tsarkake shi ba. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana ƙara cewa azaba ta wailin ta tabbata ga mutumin da zai zuba zance dan a zauna a yi dariya. Kun san mutanenmu har wata tasha ma ake budewa a wannan zamani a zauna wai tashar dariya ce za a zauna ta tai. To yan uwa ku duba fa tashar dariyar nan, ko in ce program na dariya, to ba za ku ji illarsa. Annabi yana cewa duk wanda zai ba da labari dan a yi dariya, to azaba ta wailin ta tabbata gare shi. Mun yi magana wailin ɗin nan, ita kanta jahannama na neman tsari da ita so 70,000 a rana. Sannan kuma ma'aikin sallama yana cewa wailin ta tabbata, ta tabbata, ta ƙara tabbata ga mutumin da yake ba da labari na ƙarya don a yi dariya. Imamu Turmuzi, Abu Isa a Turmuzi ya fi da wani hadisi mai lamba 2315. Sannan Abu Dawuda shi ma ya fi da hadisi mai lamba 4990. Imam Baihaqi a cikin sunaninsa mujalladi na 10 hadisi mai lamba 196 shi ma ya fitar da wannan. Allah Ubangiji yana ƙara faɗa a cikin littafinsa mai girma mabuwayin daga ainihin girmamawa ga labari masu ba da labari akan ƙarya a bisa munafukai. Allah na cewa wato wa yaquluna ala Allahi al-kaziba wa hum ya'lamun, suna faɗa ƙarya a bisa Ubangiji sun san kuma ƙarya ce. Lallai yan uwa mu kiyaye. Sannan ina ganin cewa ya kamata mu kawo wani hadisi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wato akwai wato mutane guda uku su ma wanda Allah ba zai magana da su ba ranar gobe kiyama, ba zai tsarkake su ba, azaba ta tabbata a gare su mai tsanani. Ya ce mutumin da yana da ragowar ruwa a hanya ko wata rijiya ko wani famfo, ka kulle ka ce ba za ka ba wa ɗan uwanka ya sha ba, ko ɗan tafarki ya zo shigewa, shi ma wannan ta tabbata gare shi wannan fushin Ubangiji da rashin maganar Ubangiji gare shi, tsarkake shi ba zai ba. Sannan kuma na biyu, wato mutumin da ya mubaya'a ya rantse a kan kayan sana'arsa kuma yana da ƙarya. Yanzu akasari 'yan kasuwa an kasance irin wannan ƙaryar, har ma ka ji mutum ya ce ya rantse ce wallahi tallahi an siya ka zama ban siyar ba amma kai na siyarwa. To irin wannan ya tabbata ga duk mutum da ke da wannan ɗabi'a, shi ma Allah ba zai magana da shi ba gobe kiyama, ba zai tsarkake shi ba, kuma sannan azaba mai ita tabbata gare shi. Sannan na ukunsu na ƙarshe, mutumin da yake zama ya ba mutane bayani, jama'a su gaskata da shi, kuma ya kama zuciyar mutane, ashe ƙarya yake musu. Ko kuma mutumin da ya yi mubaya'a da shugaba ya ce wallahi na sallama ma, zan bi siyasarka, dan Allah nake bin ka, ashe ƙarya yake masa. Idan ya bashi ya yadda, idan ya hana shi ya koma gefe ya zage shi. Wannan shi ma Imam Bukhari ya fidda wannan hadisi mai lamba 2358, Muslim ya fidda hadisi mai lamba 108. Sannan Annabi sallallahu alaihi yana ƙara jaddada mana cewa wato sallallahu alaihi wasallama wato ha'inci ya girmama, ka ba wa ɗan uwanka wani labari ya gaskata da kai, shi kuma a shi ƙarya kake masa. Shi ma Abu Dawuda ya fi da wannan hadisin mai lamba 4971. Bukhari a cikin littafinsa Adabul Mufrad shi ma shafi na 393 shi ma ya fi da wannan hadisin, da Imam Dabarani shi ma ya fitar da wannan hadisin, hadisi mai lamba 6402. Sannan kuma Ibn Addi a cikin littafinsa, wato shi ma littafinsa mujalladi na 4, ya fitar hadisin mai lamba 102. Haka na a cikin Sahih Bukhari Wato fil hadisul manamin nabi, a cikin hadisi na annabacin manzo sallallahu alaihi, sai ce an zo man da wani mutum a kishin gide, wato murtaja'un liqafahu, an kifar da shi a saƙiyarsa. Wa akhraja qa'imun alaihi bi qulubin, sai ga wani mutum ya fito da irin wani almakashi ko kuma ainihin wani ƙarfi, yana zakuɗinsa, yana shan bante da shi wannan, yana saransa ko kuma in ce yana ainihin fiƙe bayansa. Mutumin nan yana kuka, idanunsa ya cikanta. To wannan ba komai ba ne ya ja masa, ƙarya yake wa mutane. Da haka yan uwa musulmi, kun ji yadda a taƙaice ƙarya take ba da gudunmawa ga ɗan adam. Idan yana yawan yinta zai zama cikin asara a rayuwarsa. To alhamdulillahi, a yanzu ne za mu karkare wannan shiri da kuma jawabin da aka yi. Yan uwa, Allah ya sa ya shiga kunnuwanmu, ya shiga kuma ƙirajenmu da ƙirajinmu. Za mu yi aiki da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, Allah yake gaya mana. Shi daman ilimi amfaninsa ake da shi, kuma ba ka da uzuri yayin da ka ji wannan bayanai ka ki aiki da abin da aka gaya maka. Wannan shine yanke hanzari. Allah ya saka wannan gida TV da alkhairi, White Blood, irin gudunmawa da suke bayarwa ba ma iya gari ba, duniya tana amfani da irin wannan gida. Sai dai mu musu fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya bunƙasa lamarinsu, Allah ya kai musu tallafi. Kuma in Allah ya yarda sai kuma wato shiri na gaba wanda za mu ɗau wata nukuɗa mu ci gaba da bayaninta don mu zama musulmi na ƙwarai a cikin wannan zaure na musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.